Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. Jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kai da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin wani sanannen wuri ne a duniya a fannin noman tumatir, inda aka ƙara shigar da wasu sabbin fasahohi na zamani domin ƙara kyautata ayyukan nomawa game da sarrafa tumatir, tare kuma da rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa a wannan fanni da kuma tabbatar da ingancin tumatir.
Akwai wadataccen hasken rana a jihar Xinjiang, inda kuma ake samun babban gibi tsakanin zafin rana da na dare. Al'amarin da ya samar da kyakkyawan sharaɗi ga sana'ar noman tumatir, har ma adadin kayayyaki masu nasaba da tumatir da jihar ke fitarwa zuwa ƙasashen waje ya ɗauki kaso 70% na dukkan irin waɗannan kayayyakin da ƙasar Sin ke fitarwa ƙasashen waje. Ana ƙara amfani da sabbin fasahohin zamani a wasu muhimman wurare na noman tumatir a jihar Xinjiang a 'yan shekarun nan. Alal misali, ana amfani da motar girbin tumatir ta musamman wata ke iya bambance tumatir da ya nuna da wanda bai nuna ba. Ga wanda ya nuna, ana amfani da shi don samar da miyar tumatir ta ketchup da kuma lemon tumatir. Wanda bai nuna ba kuwa ana amfani da shi wajen samar da kayan kwalliya da abinci mai gina jiki. A halin yanzu, kayayyaki masu nasaba da tumatir da ake samarwa a jihar Xinjiang, waɗanda kuma ake fitarwa zuwa ƙasashe da yankuna sama da 70 a duk faɗin duniya, ciki har da tsakiyar Asiya da kudu maso gabashin Asiya da yankin gabas ta tsakiya da kuma ƙasashen Afirka da Turai da Amurka, suna taimakawa sosai ga haɓakar tattalin arziki a shiyoyi daban-daban.